So mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Litinin. Yau muna ranar 2 ga watan Fabrairu na shekarar miladiya ta 2026 da ta yi daidai da ranar 14 ga watan Sha'aban. A halin yanzu muna cikin daren 15 ga wannan wata, daren Talata, hijira tana da shekaru 1447 kenan. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau da za mu somawa da wannan ganawa da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi da wato biro na hukumar koli ta 'yan Nijar da ke ƙasar Togo. Sun tattauna akan halin da ƙasar mu Nijar take ciki biyo bayan abubuwan da duk suka wakana a cikin kwanakin baya-bayan nan, da kuma irin zamantakewar da su waɗannan 'yan Nijar ɗin suke yi a ƙasar ta Togo domin bin doka da oda da kuma wato tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummomin waɗannan yankuna da muke ciki, da kuma irin yadda suke ba da gudunmawa a sha'anin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu bayan sun kammala wannan ganawa.
To wallahi, da farko dai ya karɓi munu, mun yi farin ciki, muna gaida shi da ministre des Affaires étrangères. Mun yi maganu bisa diaspora. Muna so mu yi kira a diaspora su sa hannu a Niger, saboda babu wani kasa sai dai Niger, sai dai Niger. Saboda shine mun yi magana batu diaspora, muna so kowa ya gani babu wani kasa, baka da wani kasa sai garinka. To saboda shine muna so mu yi magana, mu ce za mu sa kira a diaspora su zo su sa hannu mu gina gidanmu.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Diffa, inda kamar yadda kuka sani ministan da yake kula da sha'anin ƙoshin lahiyar al'umma ya kai wata ziyarar aiki a yankin domin duba gidajen likita da kuma sanin makama irin yadda za a ci gaba da kula da ƙoshin lahiyar al'umma a cikin yankin na jihar Diffa. Aji na farko ziyarar tasa ya soma ne da Gudumariya, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu Abdurrahman Bukari.
Garin Kilakam da ke cikin departamentin Gudumariya shine dai ya kasance matakin farko na wannan rangadin da ministan da ke kula da kiwon lafiyar jama'a ya fara gudanarwa a nan cikin jihar Diffa a wannan ranar ta Ladi. Inda a nan dai bayan tarbe mai tasirin gaske, Colonel Major Garba Hakimi ya jagoranci bikin ba da wata mota a matsayin ambulance zuwa ga likitar wannan gari, wannan kuma domin kawo sauƙi zuwa ga jama'a akan harkokin kiwon lafiya.
Sako na farko dai shine na shugaban kasa mai girma General d'Armée Abdurrahman Tchiani, ya ce in mun ka zo mu kawo saƙon gaisuwa da saƙon godewa duka abubuwan da kuke nan kuna yi don ƙasar nan ta zamna lahiya. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ba mu sa'a bisa ga maƙiyanmu. Zance na biyu shine wannan kyauta da muka zo da ita, ita ce wannan mota ambulance, don saboda mun sani ambulance ɗin ku ta yi accident ta lalace, ana samun matsaloli na kai waɗanda ba su da lahiya inda ya kamata. To shugaba mai girma General d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ba mu izini mu zo wannan wuri ko mu kawo muku wannan ambulance. Allah ya saka mishi da alheri. Ana son wannan abun da aka kawo muku, to kuma ku kula don saboda ya yi mutane da yawa amfani, shine ake buƙata gare ku.
Gwamnan jihar Diffa, General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi godiya wadda ba misali akan wannan tallabi mai fa'idar gaske wanda ya zo kuma a daidai lokacin da jama'a ke buƙata.
Gwamnati a cikin ƙoƙarin da take yi har kullum ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya samu kyakkyawan tarbo, ya samu kyakkyawan kulawa, ya samu kyakkyawan magani da yake buƙata. A cikin wannan ƙoƙarin ne yau ministan lahiya ya kawo mana wannan ambulance. Ita gwamnati ta yi nata ƙoƙari, saura mu da aka ba mu wannan ambulance. Mu ku abin da ya kamata mu yi, ya kamata mu kula da ita, a yi tattalinta. In ba a yi tattalinta ba, kwana kaɗan, watanni kaɗan ko shekaru kaɗan za a koma gidan jiya, noman goje. Muna fatan Kowa ya ɗauka kamar tamkar motar shi ce, ya san zahinta, ya kula da duk wani abu, wani amfani da za a yi da ita akan ba ƙa'ida ba, don ya ce bai yarda ba, ya zo ya gaya mana. Ku diba ku gani daji wannan naku, an ce wannan garin shi yake kula daga nan har zuwa Jajeri, mutane dubu da dubunnai. In mutane ba su da lahiya, ya kamata a zabura a je a taimaka musu. Don haka bai kamata ba wannan motar ta gusa ba tare da an tabbatar da cewa ba za ta tahi neman mara lahiya. Shi ne kawai aikinta.
Ziyarar da Minista Garba Hakimi ya yi a wannan likita ta garin Kilakam ta ba shi damar ganin yadda ayyuka ke tafiya a wannan wuri.
A aji na biyu kuma na ita wannan ziyarar, magatakarda na ofishin ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya ya yi ƙoƙarin wato yi muna fashin baki a game da irin bayanan da shi ministan ya yi zuwa ga al'umma domin su ba da gudunmuwa sosai saboda kyautata halin rayuwa da kuma bunƙasa tsare-tsare daban-daban na kiwon lahiyar al'umma. Ga kuma irin abin da yake cewa.
Jama'a, salamu alaikum. Wato ministan kiwon lafiya da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya ba shi umarnin zawa nan jihar ta Difa saboda ya ga ayyukan da ake yi bisa kan kiwon lafiya da kayan aiki. Shi yasa aka yadda zango a Kilakam. Kilakam, kamar yadda kuka sani, wani lokaci ambulance su ta samu hatsari, to kuma ya zamanto ana shan wahala wajen wato evacuation sanitaire kenan, wanda mata ko kuma yara ƙanana ko kuma wanda dai duka yan matsu wanda ake so a kai shi likita da gaggawa ya yi mishi magani. To sai gashi Allah ya sa yau an shahe musu wannan hawaye, an kawo musu ambulance ga ta nan cikakka ta ƙwarai ta zamani. Saboda haka ya ce kuma a karɓi gaisuwa tashi ta musamman da ayyuka duka da suke yi saboda ƙasa ta zauna lahiya. Yana ji sarai wato addu'o'i da ake yi da kunut da ake yi saboda zaman lahiya a ƙasa. Yana jinjina musu, kuma ya ce minista ya ce su ci gaba da abin da suke yi har yau don ƙasar mu ta zauna lahiya. Bayan wannan ya nemi su shugabannu na gudumariya kenan, inda Kilakam tana cikin gudumariya, su kula da su da al'umma duka su kula da wannan ambulance, a yi tattalinta tunda ta kowa ce. Hakanan ya za sa wato duka mai buƙatar wani magani da gaggawa a kai shi ya samu magani, ba Kilakam kaɗai ba, har Jajeri za a yi amfani da shi insha Allah. To bayan wannan sai aka zo nan jiha Difa ita da kanta. Nan ma da kwai ayyuka da dama da ake da hanyar shugaban ƙasa. Wato wani ayyuka ne? Shine kamar yadda kuka sani ne, wato babbar ma'aikata ta jiha ta Difa tana cikin wani ɗan ƙanƙanan wuri ne. Sai aka ce to ya kamata su sami fili na musamman inda za su faɗaɗa, a yi musu ginoni wanda ya kamata na musamman don su tahiyar da aikin da ya kamata a yi cikin jihar Difa na fannin kiwon lahiya. Don saboda shi ne aka zo wato a buga shaida ta fara ginin wannan aikin. Shi ne aka zo a nan wurin aka yi, kuma a can babban likita ta nan Difa, wato wadda ake ce masa HR. Kun san lokaci ministan kiwon lahiya ya zo nan wurin kuma ya ɗauki alkawali na musamman wajen kan radiyo, saboda kun san wani lokaci Difa tana da matsala wajen wanda ake ce masa scanner. In za a yi sai an je ko Damagaram ko Yamai ko Maradi ko kuma a tsallaka ma wani bi Najeriya. To yau an shahe musu hawaye, an zo da shi ma wannan projet wanda za a kawo wannan na'ura wadda ake ce ma scanner ta zamani ingantacca, wadda za ta nan da nan za a gano ciwo na fannin radiyo yadda yake kuma a yi maganin shi kenan. Kenan sauƙi ya zo, kuma babu wani aje wani wuri, kenan abu ya zo a gida a musamman, kuma a sami wato abu mai inganci wanda za a sa a yi magani da nan take. Sai bayan haka nan kuma da kwai abu wanda ake ce ma SAMU, wato kamar 'yan kwana-kwana kenan, ambulance wanda ba dare ba rana, ba dare ba rana, in dai da kwai wani abu na tsanani, wato wanda ya tsananta, sai a kira. Kiran nan kuma 15 ne, 1 da 5 kenan, lamba 1 da 5 za a buga sai a same su. Nan take za su zo su ɗauki wanda yake cikin tsananin nan a kai shi inda za a yi mishi abin da ya kamata a yi mishi. To amma minista ya ce a kiyaye, kar a riƙa kira wannan na banza da wohi.
Don saboda wanda ya kira wannan kuma ya kwana da kanshi, don doka ta ce an hana wannan. Saboda aka ce a bar kowa ya kira wanda ba haka ba, kenan za a yi ɓata lokaci ga banza. A kiyaye. To su kuma wannan ambulance na SAMU da aka ba da, ya kamata su minista ya ce shugabannin na nan a kiyaye da ya kamata a yi aiki da su, a kula da su da lahiyarsu, tunda inda lahiyarsu ne za a taimaka a samu lahiyar ta al'umma, tunda su ne za a yi aikin. To musamman dai kamar shi ne wannan aka yi aiki, kuma ya su shugabannin nan sun tura su ma sahihiyar gaisuwarsu da shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani da Prime Minister, wadda da jan ƙoƙarin da suke da sashen hudar da lahiyar al'umma a faɗin ƙasa gaba ɗaya. Tunda kun sani wannan SAMU da Yamai ne kaɗai ake da shi. To sai zama to dukkan jiha ne ake so a yi shi. An yi shi a Maraɗi, an yi shi a Tawa, yau ga mu a nan Difa shi ma an shimfiɗa wannan. Kenan sai a ce sai su al'umma kuma da suke nan ya zan sun yi amfani da shi, a ci amfani shi don a samu kiwon lahiya ingantacca, don sai da lahiya ake komi. Misali ga abin da ya wakana a wannan rana.
Daga Difa sai mu gangaro zuwa jihar Damagaram, inda a can al'ummar wato Tubawa na Daza Tasker su ne suka yi wani taro na addu'o'i zuwa ga ƙasarmu domin Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanar da ita lafiya, sannan kuma suka tattaro kuɗaɗe na gudunmuwa da suka ba da domin a zuba a cikin gidauniyar ceton ƙasa. Ga dai ƙarin bayanin da Maryama Nuhu ta aiko muna a cikin wannan rahoto.
Al'ummar masarautar Tubawa ta Tubu Daza da ke cikin departama na Tasker sun amsa kiran da shugaban ƙasa ya yi a lokacin da ya kai ziyara a jihar Tillaberi na kowane ɗan ƙasa ya saka tashi dala 20. Hakan ya sa al'ummar Tubawa Daza suka amsa wannan kira, inda suka tattara kuɗi tsaba kimanin shika 360 ga wannan gidauniya ta ceton ƙasa, wato FSSP. A lokacin wannan haɗuwa sun yi sallah gami da addu'o'i na neman zaman lahiya ga wannan ƙasa tamu da kuma sabon arziki mai ɗorewa. Magatakarda na prefecture na Tasker, Bubakar Muhammadu Yaro, da ya wakilci prefe wato Isaka Kadade, ya ce da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine, ya kai godiyar shi ga jama'ar gurin akan yadda suke kawo tasu gudunmuwa a koda yaushe a cikin wannan sabuwar tahiya ta gina Nijar sabuwa da ake cema refondation.
Magabata na koli sun ce a agazo don a taimaka ma ƙasa. Abin da nake so mu gane, wannan fasa'a menene yasa ake? Saboda yara su san ƙasa tana buƙatar a kowane lokaci taimakon ɗanta.
Daga nashi waje, sarkin Tubawa Daza Bukar Kolomi, a cikin wata sanarwa da ya karanto ta kawo goyon bayan su ga hukumomi na ƙasar nan, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine, dangane da hari da 'yan ta'adda suka kawo a cibiyar sojoji na hilin jirgin sama mai lamba 101 ta babban birnin Yamai. Bukar Kolemi ya bayyana cewa a wannan lokaci da muke ciki jami'an tsaronmu sun jajirce sosai wajen kawo tasu gudunmuwa, inda suka yaba musu sosai akan wannan ƙoƙari da suka yi wajen daƙile 'yan ta'adda. Shi ma magatakarda na prefecture na Tasker, wato Abubakar Muhammadu Yaro, ya ce yana da kyau jama'a su falka daga barci don ƙara kawo tasu gudunmuwa a ko da yaushe na yin sallah da addu'o'i na Allah kare ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Inda daga ƙarshe wannan haɗuwa ta samu halartar wakiltaccen hukuma na Tasker, wato Ade Hussein Onteni, da sauran sarakuna na gargajiya, manya-manyan malamai da kuma jami'an tsaro da suka halarci wannan babban taro da aka gudanar da shi a gundumar na Tasker.
A wani labarin na daban a jihar Damagaram, mu sanar da kucewa wata gobara ta barke a sanadiyar kwashewar waɗansu wato tukkunoni na gas da wata mota ta ɗauko shaƙe da su a cikin birnin na Damagaram. Abokan aikinmu da jin wannan labari sun kwashi kayayyakin aikinsu domin zuwa gani da ido da kuma haɗa rahoto, kamar yadda za ku ji ta bakin Ya'atu Mamadu da ta haɗa muna wannan rahoto a kai.
Wata mota ce mai ƙira Hiace da ke ɗauke da tukanen gas 81 masu nauyin kilo 6 da kilo 12, wanda za ta kai Bakin Birshi da ke da nisan kilomitar 50 daga Damagaram. A cewar direban da yaron motar, wajen ƙarfe 9 na dare suka ji warin essence na tashi, sun tsaya suna cikin dubawa, jim kaɗan sai wuta ta tashi wanda ta haddasa gobarar da ta sa tukanen suka yi ta bindiga, abin da ya tada hankulan mutane. Tukanen gaskin suka yi ta buga cikin gendarmerie da sauran gidaje makwabta.
Ilahirin tukanen na gas sun ƙone, haka zalika ita ma motar ta ƙone ƙurmus, amma alhamdulillah ba a samu asarar rai ba. Da jin wannan labarin ne gwamnan jihar Damagaram Kanal Masalaci Muhammad Sani, wanda yake tare da rakiyar wakiltaccen hukuma na Damagaram Alhaji Isufu Mamman da sauran magabata da kuma jami'an tsaro daban-daban masu sha'anin kashe wuta. Ga bayanin da gwamnan jihar Damagaram ya yi.
Kira na farin shine inda ake cika kwalabe na gas, lalle ya kamata a riƙa nura a kula, saboda duk kwalbar da aka sama gas ya kamata an rufe ta da kyau. Na biyu sai wurin su masu dokan gas kin, su masu motoci. Lalle akwai motoci waɗanda ya kasance sun ƙayyade saboda a ɗauki gas da su, amma ba mota irin ta ɗaukan mutane ba kamar Hiace a zo a ɗura mata gas kuma wanda kuma har ya hi ƙarhin ta, wanda kwalaben ma da aka ɗauka sun hi ƙarhin mota. Kamata ya aiki da motoci wanda ya kamata su ne na ɗauka gas. Yanzu kira na uku sai wajen mutane, mutanen gari. In aka ji irin wannan abu kamar na gas, kal a ce sai an je dole dole an yi kwankwanto, saboda ba a san abin da zai faruwa ba can wurin. Ita dan kun gani an kashe wuta, wata kwalba kuma tana iya ta ƙara kama da wuta. In ta kama da wuta ta fashe, tana iya ta je wajen metar 50, metar 100, har ma abin da ya wuce haka nan. Kuma ƙarhen shi da kanshi tuma ne yake, zai je ya tarda ka kana tsaye kusa ya buge ka, kai ma kenan kuma ka gani sai a ce ajali ne. Kenan muna kira da mutane, in aka ji irin wanga abu, a bar gaugan zuwa kusan mota wadda ta kama da wuta, a bar masu aiki su yi aikin su.
Mu bayyana muku daga ƙarshe cewa direban motar da kuma mamallakin wannan tukanen gas sun kasance cikin nadama saboda dukkan abubuwan da ke cikin wannan mota sun tashi a cikin wuta, tare da fatan Allah ya kiyaye gaba.
A jihar ta Damagaram dai har wa yau mu sanar da ku cewa al'ummar yankin karkarar Taketa sun gudanar da wani babban taro a ranar Juma'an nan da ta gabata. Bayan sallar Juma'a an yi alkunutu da sabkar Qur'ani, an kuma yi addu'o'i domin Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar mu ta Nijar kakab baki ɗaya. Ga kuma ƙarin bayanin da abokan aikinmu daga Damagaram ɗin suka aiko mana.
Kamar yadda suka saba, a wannan karan ma jama'a da dama ce ta haɗu a babban masallacin Juma'a na Taketa domin yi ma ƙasa addu'a da magabatanta na Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali. Haɗuwar da ta samu kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya, a sahun gaba prefe na departamentin Taketa Abdullahi Isiyaku da wakiltaccen hukuma na da'irar ta Taketa Abubakar Na Allah da mai daraja wato sarkin Garagumsa Mayana Ahmadu Rufai, wanda dukkansu suka yi amfani da wannan dama don wato yi ma al'umma godiya da sunan magabata na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, game da irin ƙoƙarin da suke yi ta hanyar addu'o'i ga wannan ƙasa tamu.
Kuma aka gabatar da karatu na Alƙur'ani mai girma ba don komai ba domin a yi wa ƙasa addu'a da niyyar Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, shugabanninmu da suke jagoranta Allah ya kama musu, su jami'an tsaro da suke fama can bakin daga su ma Allah ya kama musu, kuma Allah ya ba su nasara. Duk abin da zai kawo mu ci gaba cikin ƙasar nan tamu shi muke fata Allah ya tabbatar mu da shi.
Mu ne shaida. To wannan abun, wannan ƙoƙarin da kuke yi na ma ku zo ma ku saurari abin da hukuma za ta faɗi, wallahi shi ma mu muna jin daɗi. Mun san kuna yi, ci gaba da jan ƙoƙarin nan. Dan mi? Dan yanzu in kamar an ka tsaya an ka nisa ba, kamar a ce shekarun baya da zuke yanzu, ai akwai sauyi ko? Sauyin nan me ya kawo shi? Jan ƙoƙarin nan ne naku.
Dan ƙasar nan tamu ba ta buƙatar kuma sai addu'a. Kuma wancan sati da ya wuce ko sati 2, akwai wani ayar doka da shugaban ƙasa ya sama hannu bisa harka jama'a, a ga mutane su kama jiki, a kama jiki bisa ba a ce yaƙi, sai dai a ce a tashi da kwana. Kenan wannan abin addu'a kawai za mu da wannan Qur'ani shi ɗaya ga zuwa da dan ba mu da wani tsayi, ba mu da wani kayan faɗa sai wannan Qur'ani. Kenan a ci gaba ba da duba rana, duk wanda ya addu'a ya sallah a kowane lokaci shi addu'a Allah kawo mana zaman lafiya cikin ƙasa.
Albarkacin wannan haɗuwa, mahalarta wannan taro sun yi amfani da wannan dama na yin tir da Allah wade ga wasu marasa kishin ƙasa da suka kawo ma wato hilin jirgin sama na babban birnin Yamai hari. To Allah ya hisu tun da asirinsu ya tonu albarkacin Alkur'ani mai girma. Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan haɗuwa an yi sabka ta Alkur'ani mai girma zuwa ga wannan ƙasa tamu Na Allah ya kare ta, ya kare jami'an tsaronmu da dokacin al'umma ga baki ɗaya na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, har da ma wato na ƙasashe na AES.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, Zulaha Gambo na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki da suka taya ni gabatar da wannan shiri ga baki ɗayansa, a nan nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Ma'asalam.